Suke ta tahowa ziyara ta hanyar ta'aziyya da Allah ya gafarta masa, wanda kuma muka samu ziyarar malamanmu a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da kuma a Sheikh Alƙali Abubakar Salihu Zaria. Jiya a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya gabatar muna da nasiha. Jiya a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya gabatar mana da nasiha da kuma muƙaddima na waɗansu karatutukan da Allah ɗan saurara. Ya gabatar mana da nasiha kuma da muƙaddima ga karance-karancen da malam zai gabatar nan gaba, wanda yake muna kiran kowane ɗalibi daga cikin ɗaliban ilimi su biyo malam ta shafin sa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, za su ji ƙalubalen da waɗansu daga cikin 'yan bidi'an Najeriya suka jefa ma ahlus sunna na wai cewa alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Wani hadisi maudu'i, hadisin ƙarya an gudu da kan zabu, wanda suka yi amfani da shi a wurin jiho ahlus sunna da waɗansu kalamai da ba su dace ba. Amma mala ya ce waɗannan dukkanin inda sun ka tunƙe to zai warware waɗannan shubuhin insha Allah ta'ala. Allah ya masa jagora. Yau insha Allah ta'ala muna tare da alƙali Abubakar Salihu Zaria, zai gabatar mana nasiha insha Allah ta'ala a wannan masallaci na babban malamin mu, shehin mu, a Sheikh Muhammad Bello Aliyu Yabo Sokoto. A cikin wannan lokaci insha Allah ta'ala, alƙali, mune maka barka da zuwa, kuma Allah ya maka jagora ga abin da za ka karantar da muwa. Allah ya sanya albarka a cikin abin da za ka karantar da muwa. Tafaddal akramakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الشمس والقمر وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Lahadi 24 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 9 Ko 10 ga watan 9, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha, 2023. Gama wannan masallaci mai tarin albarka na Markazus Sunna da ke nan Gwiwa Low Cost a nan cikin garin Sokoto, daular Usmaniya, a wannan ƙasa mai albarka ta Nigeria, a kuma wannan masallaci da ɗaya daga cikin malamanmu, iyayenmu, shugabanninmu, a Sheikh Muhammad Bello Ali Yabo yake karantar da mu dare da yini. Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya da kariya da tsaro. Munasabar da ta haɗa mu, rashin ɗan uwa, babban malami, uba, jagora, Sheikh Abubakar Giro Argungu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Malaman da suka yi mana sanadin wannan zumunta, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Iyayenmu Allah ya musu rahama, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Muna ƙara addu'a ga jagororinmu, khasatan a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya da kariya da tsaro, da sauran shugabanninmu na ƙungiya agaji tun daga ƙasa har zuwa rassa, Allah ka haɗa mu gidan aljanna. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, nasihar tamu takaitacciya ce. Nasihar tamu wata 'yar dunkulalliyar sura ce za mu yi nasiha a kanta. Sahabban Annabi Muhammad sun riƙi wannan sura a matsayin shi'ar na rayuwarsu. Bayan da za a yi su haɗu da juna, face kafin su rabu sai junansu sun karanta ma junansu wannan sura saboda darussan da surar ta ƙunsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon sauraro na haƙiƙa. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da za mu saurara. Tafiyar tana ƙarƙashin jagorancin ɗan uwa malaminmu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, wanda ga mu tare da malam. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwar malam albarka, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kare shi sharrin dukkan wani mai sharri. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wannan sura ita ce Suratul Asr. Surar kwata-kwata tana da ayoyi ne ƙwara uku, to amma darussan da ta ƙunso sun ishe mu mu rayu lafiya a duniya, mu rayu lafiya a kabarinmu, kuma mu rayu lafiya a lahira. Allah ka zo da mu lafiya. Allah ramma, sai ka karanta mana surar mu ji saƙon da ta ƙunso.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ba da bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce wal asr. Allah yana rantsuwa da zamani. Wasu malamai suka ce Allah yana rantsuwa da lokaci. Wasu malamai suka ce Allah yana rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Inda zaka tambayi ɗan adam wace ƙarya ce mafi ƙarya, ƙaryar da ya kamata a kira ta da sunan ƙarya, to idan ka ɗauki zaman duniya, ƙarya ta ƙare a cikinsa. Kuma da za ka tambayi ɗan adam wace gaskiya ce mafi gaskiya, wace gaskiya ce ya kamata a kira ta da suna gaskiya, to mutuwa ita ce cikakkiyar gaskiya. Da za ka ƙara tambayar ɗan adam mainene ya fi komai daraja da tsada, to idan wannan ɗan adam ya san abin da yake, zai gaya maka lokaci shine abin da ya fi komai daraja kuma shine abin da ya fi komai tsada. To sai Allah ya ce wal asr. Allah yana rantsuwa da zamani, ko Allah yana rantsuwa da lokaci, ko Allah yana rantsuwa da lokacin sallar la'asar. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad. Annabi ya ce la tasubbu dahar. Hadisul qudsi ne, Allah da kansa ya ce kar ku zagi zamani. Wa ana daharu, Allah ce ni ne zamani. Al-maliku dayyan uqallibu al-laila wan nahar. Allah shine alƙalin alƙalai wanda ke juya dare da yini. Annabi Muhammad ya ce sayati alan nasi sanawatun khadda'atun. Annabi ya ce nan gaba wasu shekaru na yaudara za su zo. Yusaddaqu fiha al-kadhib, maƙaryaci zai zo Za a gazgata shi. Wa yukazzabu fiha as-sadiq, mai gaskiya zai zo a ƙaryata shi. Wa yu'tamanu fiha al-kha'in, maha'inci zai zo za a amince masa. Wa yukhawwafu fiha al-aminu, amintacce kuma zai zo za a tsoratar da shi. Wa yuntaqu fiha ar-ruwaybida, annabi ya ce yan bani na iya, yan tsallan bakaɗa, yan hu isuhu, yan iyayi, yan taratsi, su za su koma suna magana da yawun al'umma. Sabai suka ce su waye masu wannan siffa ya ma'aikin Allah? Annabi ya ce ar-rajulu ya takallamu bi amri al-amma, kaga gogaggen dan iska tatacce fitacce shi ke magana da yawun al'umma. To kila ko lokacin ya zo, kila kuma akwai saura. To mu dai muna roƙon duk juyin da zamani zai yi, Allah ya sa zamanin ya juya muna tare da imaninmu. To sai Allah ya ce innal insana lafi khusr, lalle dan adam yana cikin hasara ta zamani, yana cikin hasara ta lokaci, yana cikin hasara ta sallar la'asar. Mu sani cewa duk numfashin da muka guntsa da wanda muka furtar, sai mun yi wa Allah ƙarin bayani akan sa ranar tashin alƙiyama. To ba daidai ba ne ɗan adam ya bari lokacinsa, zamaninsa ya wuce ba tare da ya amfana da wannan lokaci da zamani ba. Mu ɗauki fassarar malaman da suka tafi akan cewa rantsuwar da Allah ya yi akan sallar la'asar. Ai hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, da ka rasa sallar la'asar a cikin jam'i, da ka rasa sallar la'asar a cikin jam'i, Annabi Muhammad ya ce gwara familinku gaba ɗaya su mutu ya fi maka natsuwa da kwanciyar hankali. Dangin mamanku da dangin babanku da yayinka da ƙanninka da matanka da 'ya'yanka da mamanka da babanka duk su mutu ya fi maka natsuwa a wurin Allah da ka rasa sallar la'asar a cikin jam'i. Yau mutane nawa ne suke wasa da sallar la'asar? Mutane nawa ne suke sakaci da sallar la'asar? Mutane nawa ne ba su ɗauki sallar la'asar a bakin komai ba? To sai Allah ce innal insana lafi khusr, lalle dan adam yana cikin hasara ta zamani, dan adam yana cikin hasara na lokaci, dan adam yana cikin hasara ta lokacin sallar la'asar. Malamai suka ce kalma ta asara, al-khusran, tana zuwa da ma'anoni daban-daban a kalma ko kuma a ma'ana na larabci. Kalmar khusran tana zuwa da ma'ana na naƙasu, kamar yadda Alƙur'ani Allah maɗaukacin sarki ya ba mu labari cewa ita kalma ta hasara tana zuwa da ma'ana na naƙasu. Allah maɗaukacin sarki ya ce wa qimul wazna bil qisti
وأقيموا الوزن بالقسط
wala tukhsirul mizan.
ولا تخسروا الميزان.
Allah ya ce ku cika ma'auni bil qisti da adalci, wala tukhsirul mizan, kar ku tauye wa mutane wato abin da za ku auna musu. A wata surar Allah ya ce wailul lil mutaffifin.
ويل للمطففين.
Suwaye?
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Bayan nan
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين.
A yaushe? Allah subhanahu wa ta'ala ce wailul lil mutaffifin, azabar Allah ta tabbata ga masu tauyewa, masu tauye ma'auni da scale. Suwaye? Allazina idza ktalu ala an-nas yastawfun, su ne waɗanda in za su auna a wurin mutane su za su cika. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsiruna, amma idan su za su aunar ko za a auna a wurin su sai su tauye. Allah ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun, yanzu waɗannan ba su da yaƙinin cewa su abin tayarwa ne liyawmin azim, Ga wani yini mai girma, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tsaya gaban ubangijin halittu, ubangijin talikai, shine Allah subhanahu wata'ala. Yan uwa, kalmar hasara tana zuwa da ma'ana na ƙwara, alghabtu. Nan ma Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, fa'abudu ma shi'tum qul innal khasirina.
فاعبدوا ما شئتم قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce fa'abudu ma shi'tum. Gatse Allah ya ma wasu daga cikin bayinsa cewa su bauta wa duk abin da suke so. Qul, gaya musu, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum, lalle taɓaɓɓu waɗanda suka yi hasara su ne waɗanda suka yi hasara kawunansu, bi ma'ana suka ƙwari kawunansu, wa ahlihim yawmal qiyama, suka ƙwari iyalansu ranar tashin alƙiyama. Allah ya ce ala, ku saurara, zalika al khusran al mubin, wannan ita ce hasara ko kuma ƙwara wacce take bayyananniya. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, kalmar hasara tana zuwa da ma'ana na al'ajizu, wato gajiyawa. Allah ya ba mu labarin ‘yan uwan Annabi Yusuf lokacin da suke ƙoƙarin fahimtar da babansu ya ba su shi su tafi kiwo. Ƙalu la in akalahu dhi'bu wa nahnu usba.
لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Ƙalu, sai suka ce wa babansu, la in akalahu dhi'b, idan muka bari kyarkeci ya cinye shi, wa nahnu usba, ga mu tawaga guda, inna idhan la khasiruna, ay inna idhan la ajizuna, lalle mu gajiyayyu ne, mun gaza. Kalmar khusran tana zuwa da ma'ana ta abdalal, wato bata. Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Kalmar khusran tana zuwa da ma'anan al'uquba, domin lokacin da Allah madaukakin sarki ya koro Annabi Adamu da ummuna Hawwa'u daga gidan aljanna, sun gaya wa Allah kukansu, ƙala rabbana zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Ƙala, su biyu da Annabi Adamu da ummuna Hawwa'u sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mu mun zalunci kawunanmu, umarnin da ka ba mu mu yi muka ƙi, ka hana mu cin itaciya mun ci, wa in lam taghfir lana wa tarhamna, ya Allah idan baka gafarta mana ba, ya Allah idan baka yi mana rahama ba, lanakunanna min al-khasirina, za mu kasance cikin waɗanda za a yi wa uquba. Kaga anan Allah ya kawo ta da ma'anar mene? Ma'anar uquba. To darasin dai da Allah yake ce da mu, innal insana lafi khusr, lalle dan adam na cikin hasara, yana cikin tabewa. To akwai waɗanda suka yi asarar suka tabe, Allah ya sa ba ma cikin su. Alqur'ani ya ware wasu mutane su 15, Allah ce dukkan su taɓaɓɓu ne, hasararru ne, Allah ka sa ba mu cikin su. Ya kai dan uwa, ya ke yar uwa, mi iyayenmu, kowa ya duk abin da zai iya ya tabbatar bai shiga cikin waɗannan asararru taɓaɓɓu mutane guda 15 ba, domin babu hasara. A jero wannan list ɗin na taɓaɓɓu waɗanda suka yi hasara, a ce sunanka ya shiga ciki, kai kanka ka san cewa ka taɓe, ka yi hasara. Allah ya kare mu. Asararru ko kuma taɓaɓɓu na farko su ne masu warware alkawarin Allah. Dukkanmu mun an so alkawari cewa wace da haƙƙi a bauta masa sama ko ƙasa? Allah. A duhu da haske ba wanda ke da haƙƙin a bauta masa sai Allah. A kusa ko nesa ba wanda ke da haƙƙin bauta sai Allah. A birni ko a ƙauye ba wanda ke da haƙƙin a bauta masa sai wa? Sai Allah. Kuma alƙawari muka ɗauka a gaban Allah, ina wurin, kana wurin, muna wurin, kuna wurin, kowa na wurin. Bayan Allah ya halicci Annabi Adamu, ba a halicci ummuna Hawwa'u ba, Allah ya sa hannunsa mai albarka ya shafi gadon bayan annabi Adam.
Duk wanda za a halitta a wannan doron duniyan sai da muka haɗu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iza akhadha rabbuka min bani adama.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Me muka ce?
قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Aw taqulu innama ashraka aba'una min qabl.
إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Allah ya ce wa iza akhadha rabbuka min bani adam, ka ambata lokacin da Ubangiji ya riƙe alƙawari ga annabi Adam. Wa iza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim, tun alamu zarr, duniya ba kowa, zurriyatahum, Allah ya tara zuriyar Annabi Adamu da ni da kai da mu da kowa gaba ɗaya. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya shaidar mana da kansa, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Ansar da na faɗi ita ka faɗi, ansar da muka faɗi ita kuka faɗi. Ƙalubala muka ce Allah kai ne Ubangijinmu. Shahidina, mun shaida, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kar fa ku zo ranar tashin alkiyama ku ce wannan alƙawarin da kuka ɗauka a gaban Allah kun gafala. Aw taqulu, ko ku ce inna ma ashraka aba'una min qabl, ai mun tashi mun samu iyayenmu suna dan taba shirka, shine mu ma muka bi su. Wa kunna zurriyatan min ba'dihim, mu kuma zuriya ce da ta biyo bayan su. A fatu hulikuna bima fa'al mubtiluna, akwai takama a nan Alaramma. Yanzu za a hallaka mu da abin da mabarnata suke aiwatarwa? Eh, za a hallaka mu. Saboda haka duk wanda ya warware alkawarin da ya ɗauko wurin Allah to ya kwantar da hankalinsa. A lahira akwai wata unguwa sunanta layin jibga. Mala'iku Allah ya jibge su, waɗannan mala'ikun banda duka ba su da aikin yi. To shine a suratul Baqara Allah ya ce allazina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi.
ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض.
Ya suke?
أولئك هم الخاسرون.
Allah ya ce allazina yanquduna ahadallahi, waɗanda suke warware alƙawarin Allah min ba'di mithaqihi, bayan Allah ya kulla shi. Wa yaqta'una, suke yanke ma amara Allah bihi ayyusal, abin da Allah ya umarni a sadar na zumunci. Wa yufsiduna fil ard, suke barna a ban kasa. Ulaika humul khasiruna. Allah ya ce waɗannan su ne tababbu waɗanda suka yi hasara. To kun ji, innal insana lafi khusr. Asararru na gaba su ne masu ƙaryata manzannin Allah. Manzan a ce ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce ba za ka yi aiki da shi ba, ko ma ka ƙaryata manzan, to ka yi asara. Allah ba mu labari allazina kazzabu shu'aiban ka'an lam yaghnaw fiha.
كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Allah ya ce allazina kazzabu shu'aiba, waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, ka'an lam yaghnaw fiha, kamar ba su zauna a wannan duniyar ba. Allazina kazzabu shu'aiba, waɗanda suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, kanu humul khasirina, sun kasance tababbu waɗanda suka yi hasara. Wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha.
كأي من قرية أتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Fadhaqat wabala amriha.
فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا.
Allah ya ce wa ka'ayyin min qaryatin, da yawa daga cikin alƙaryu, atat an amri rabbiha wa rusuli, sun yi taurin kai dangane da umarnin Allah da umarnin manzannin Allah. Fa hasabnaha hisaban shadida, muka yi musu hisabi, hisabi mai tsanani. Wa azabnaha azaban nukura, Allah ce muka yi musu azaba, azaba a bar kyama.
Fazaqat wa bala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. To waɗannan su ne innal insana lafi khusr. Allah ya sa ba mu cikin su. Sai na uku, waɗanda suka yi taɓe, suka yi hasara, su ne waɗanda suke bin arna, suke koyi da arna, komai nasu irin na arna, taɓaɓɓu ne, hasararru ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari waɗannan mutane: ya ayyuhal lazina amanu in tuti'u allazina kafaru yaruddukum.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tuti'u allazina kafaru, in kuka yi biyayya, kuka yi da'a ga waɗanda suka kafirta arna, yaruddukum ba'da imanikum, za su riddar da ku bayan kun yi imani. Ala yaruddukum ala aqabikum, za su riddar da ku akan digadiganku, kan turbarku ta musulunci, fatanqalibu khasirina, sai ku wayi gari taɓaɓɓu waɗanda suka yi hasara. Kun ji waɗanda Allah ce innal insana lafi khusr. Sai taɓaɓɓu na huɗu su ne waɗanda suke ƙaryata haɗuwa da Allah. Ko waɗanda za ka ji suna cewa daga duniya sai Kaduna. Allah ya kawo ku lafiya, muna nan muna jiran ku. Da an kawo ka Kaduna, dama akwai wata tasha da ake soke mutane, kawo ka kawo kenan. To a nan kawon kuma akwai wasu motoci guda biyu, akwai unguwan Makera, akwai unguwan Nasarawa. Shine fariqun fil jannati. Kai dai daga jin Makera ka san in baka ba Allah ba za a kera ka. Kuma daga jin Nasarawa ba wani ɗa da bai fatan Allah ya tabbatar da shi cikin nasara. To duk waɗanda suke ƙaryata haɗuwa da Allah, Allah ya ce sun yi asara. Qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illahi.
خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illahi hatta idza ja'atuhum as-sa'a.
حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Ala Allah ya ce qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah, waɗanda suka ƙaryata haɗuwa da Allah sun yi asara. Allah ya sa ba mu cikin su. Hatta idza ja'atuhum as-sa'atu baghta, har lokacin da kiyama za ta zo musu kwatsam, qalu, sai su dora da cewa ya hasratana, ya taɓe wasu, ya hasarar su, alama faratuna fiha, akan abin da suke sakaci a wannan duniya. Wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, suna ɗauke da nauye-nauyen zunubansu a gadon bayansu. Allah ya ce ala, ku saurara, sa'a ma yaziruna, miyagun ayyukan da suka aikata, kayan nauyi da suka ɗauko, Allah ya ce yayi muni, yayi muni. Waɗanda suka yi hasara na gaba su ne masu canza halittar Allah. Duk mai canza halittar Allah taɓaɓɓe ne wanda ya hasara. Wannan ko a cikin maza yake ko a cikin mata, ko a wani ɓangare yake, in dai za ka iya canza halittar Allah ka yi hasara, ke ma kin yi hasara. Wai musiba, wai kaga namiji yana bleach. Kowa zai burge oho, kaga yatsunsa yanda ka san kuturu. To mace ma ta yi bleaching bai mata kyau ba, ballanta na kai. Kaga yarinya uwarta baka, ubanta baki, dangin uwa baƙaƙe, dangin uba baƙaƙe, familinsu gaba ɗaya ba wani mai haske. Amma yanzu da an kwana biyu ya kaga wata yarinyar tafi wannan wutar haske. Wallahi ba abin dariya ba ne, musiba ne, bala'i ne. Duk da yanzu sun samu promotion, iya kuɗinki, iya barikinki. Yanzu wai mai shafa mai ma matsiyaciya ce ko matsiyaci ne. Yanzu allura ake musu. Sai dai Allah ya kiyaye hatsari, domin waɗanda ake wa alluran da masu shafa man Duk ran da hatsari ya same su, to sai dai a jira kuma abin da Allah zai yi, domin fatar ba za ta ɗinku ba. An riga an ƙoƙe ta yadda Allah ya yi ta. To shi yasa shedan Allah ya riga ya tsine masa. To bayan Allah ya tsine masa, to yana so ya samu wasu tsinannin da za su zama abokan zamansa a wuta, kamar yadda Alƙur'ani ya ba mu labari, la'anahu Allah wa qala la'attakhidanna.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Me zai musu?
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Wa man yattakhidhu shaytana.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Me yake musu?
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah madaukakin sarki ce la'anahu Allah, Allah ya tsine ma shedan, Allah ya nisanta shi daga rahamarsa. Wa qala, sai shedan ya ce ma Allah, la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafaruda, sai na kamfata, sai na riƙa daga cikin bayinka wani rabo mai tsoka. Wala udillannahum, shedan yayi alƙawari sai ya ɓadda wasu. Wala umanniyannahum, shedan yayi alƙawari sai ya sanya ma wasu buri. Wala amurannahum, shedan ya ɗauki alƙawari sai ya umurci wasu. Fala yubatti kunna azana lan'am, sai sun koma suna huda ko yanka kunnuwan dabbobi. Wala amurannahum, sai ya umurce su, fala yugayyirunna khalqallah, sai sun koma suna canza halittar Allah. Kaga yarinya siririya, lange-lange, yar kyakkyas, amma an kwana biyu kaga ta yi biyu da rabi na. Ta je ta ɗebi shaka fashe ta sha, ta zama gangame miya. Kin canza halittar Allah. Kaga bakar mace ta dawo fara, wata ma ta wuce farin ta dawo ja. Kin canza halittar Allah. Kaga wacce ba ta da gashi ta je ta ɗauko gashin doki ko na raƙumi ko na biri ta sa a kanta. Kin canza halittar Allah. Allah ya ce wa mai yattakhidhu shaytana waliyan min dunillahi, duk wanda ya riki shaydan masoyi majibinci kuma bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina, hakika ya tabe, ya yi hasara, tabewa asara wacce take bayyananniya. Ya'iduhum, shaydan na musu alƙawari, wa yumannihim, shaydan na buratar da su, wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura, babu abin da shaydan ke musu alƙawari face sai rudi. Allah ya kare mu. Cikin waɗanda suka yi hasara na bakwai su ne masu kafircewa Allah. Duk wanda zai kafircewa Allah ya yi hasara, ya taɓe. Allah madaukakin sarki ya ce wa mai yakfur bil imani faqad habita amalu.
فمن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce duk wanda ya kafirce ga barin imani, to duk abin da zai yi ya riga ya ɓata aikinsa. Babu imani, in ka yi sadaka ka yi a banza. Ba imani, in ka sadar da zumunci ka yi a banza. Ba imani, in ka yi gaskiya ka yi a banza. In ka cika alkawari a banza. In ka mayar da amana a banza. In ka yi tausayi a banza. Duk abin da za ka yi in dai ka rasa imani, to faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirina. Kuma a ranar lahira yana cikin tababbu waɗanda suka yi hasara. Allah ya saba mu cikin su. Sai na takwas, masu ƙaryatawa da ayoyin Allah. Duk waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah taɓaɓɓu ne waɗanda suka yi hasara. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari, wala takunanna minal ladhina kazzabu bi ayatillah.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Allah ya ce wala takunanna minal ladhina kazzabu bi ayatillah, kar ku zamo daga waɗanda suke ƙaryata ayoyin Allah, fatakuna minal khasirina, za ku kasance cikin taɓaɓɓu waɗanda suka yi hasara. Ku yi hattara da ƙaryata umarnin Allah, ku yi hattara da ƙaryata umarnin Annabi Muhammad, wanda yanzu wasu abin da suka ɗauka fashion kenan, a ce ga umarnin manzan Allah su ce ba za a yi ba, Ko su zo da abin da ba shi annabin ya zo da shi ba su ce ya fi shi, saboda son zuciya, saboda ƙin Allah. Ga umarnin manzan Allah, ga umarnin Allah, sai ka ƙaryata. Fatakuna min al-khasirina, zaka zamo cikin tababbu waɗanda suka yi hasara. Allah ya sa ba mu cikin su. Yan uwa, waɗanda suka yi hasara na 10 su ne waɗanda suke wato kafirce ma Allah madaukakin sarki. A na 10 su ne waɗanda suke shirka ga Allah subhanahu wataala. Duk mai hada Allah da wani taɓaɓɓe ne, hasararre ne. Tunda Allah ya halicci wannan duniya, ba wanda Allah yake so irin Annabi Muhammad. Amma dan a nuna maka hadarin shirka, sai Allah ya fara magana da manzon Allah. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Balillaha fa'bud.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ya ce walaqad uhiya ilayka, haƙiƙa mun yi wahayi gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ila allazina min qablika, mun yi wahayi zuwa ga annabawan da muka turo gabaninka. La ina shirakta, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da a ce za ka yi shirka ga Allah, ka hada Allah da wani, la yahbatanna amaluka, da Allah ya bata ayyukanka, wala takunanna min al-khasirin, da ka kasance cikin waɗanda suka yi hasara ayyukansu. Balillaha fa'bud, Allah shi kadai ke da haƙƙin ka bauta masa, hukum min shakirina, ka zamo cikin masu godiya. Wani malami ya kawo wasu baitoci da manzan Allah da annabawan da aka turo gabaninsa, yana fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hudun, Shu'aibun, Salihun, wa kaza Zilkifl, Adamu bil Mukhtari qad kutimu. Yace a cikin watilka hujjatuna, Allah sai da ya kawo annabawa guda 18, wa yabqa sab'atun wa hum, aka bar sauran guda bakwai, ga bakwai ga 18, in mun hada sun zama nawa? 25. To waɗannan su ne ulul azmi minar rusul. Wa tilka hujjatuna atainaha.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Na'am.
نرفع درجات من نشاء إن ربك عليم حكيم.
Inna rabbaka hakimun alim.
إن ربك حكيم عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce wannan kalmar ta la ilaha illallah atainaha Ibrahima ala qaumi. Allah ce mun baiwa Annabi Ibrahim ga mutanensa. Mu yanzu me muke cewa? La ilaha illallah. To mutanen Annabi Ibrahim a lokacinsa cewa suke la ilaha illallah Ibrahimu rasulullah. Allah ce narfa'u darajati man nasha, mu muna daga darajar wanda muka so. Inna rabbaka hakimun alim, lalle ubangijinka gwani ne kuma masani. Annabi Ibrahim da shi Allah ya fara, sai ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaqub.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Muka yi baiwa ga Annabi Ibrahim da Annabi Ishaqa da Annabi Yaqub. Kaga sun zama su nawa? Su uku. Sai Allah ya ce
كلا هدينا.
Dukkan su mun shiryar da su.
ونوحا هدينا من قبل.
Ai wa hadaina Nuhan min qablu, mun shirye da Annabi Nuhu tun gabani, shine na huɗu. Wa min zurriyyatihi.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Na'am.
وكذلك نجزي المحسنين.
Wa min zurriyyatihi, daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim, Dawud, akwai Annabi Dawud shine na biyar, wa Sulaimana na shidda, wa Ayyuba na bakwai, wa Yusufa na takwas, wa Musa na tara, wa Haruna shine cikon na 10. Wa kazalika najzil muhsinin. Allah ce kamar haka muke sakamako ga waɗanda suka kyautata. Ba mu na 11.
ويحيى وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Wa Zakariya. Na'am.
كل من الصالحين.
Wa Zakariya 11, wa Yahaya 12, wa Isa 13, wa Ilyasu 14, kullum min salihin. Allah ce dukkan su suna cikin bayan Allah na kware. Ba mu na 15.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Wa kullan faddalna.
وكلا فضلناهم على العالمين.
Cirahum din Allah ya ce wa Isma'ila na 15, wal Yasa'a na 16.
Wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunusa 17, wa Luta shine cikon na 18. Wa kullam faddalna alal alamin. Allah ce dukkan su mun fifita su akan talikai, ai suna da iyaye. Wa min abaihim.
ومن آبائهم وأزواجهم وذرياتهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Wa min abaihim, daga cikin ubanninsu, wa zurriyatihim, da zuriyarsu, wa ikhwanihim, da yan uwansu, wajtabainahum, Allah ce mun zaɓe su, wa hadainahum ila siratin mustaqim, mun shiryar da su hanya madaidaiciya. Shine waya baqa sab'atun wa hum, akwai ragowan guda bakwai: Idrisu 19, Hudu 20, Shu'aibu 21, Salihu 22, Zulkifulu 23, Adamu 24, bil Mukhtari kad kutimu, da zababbe Annabi Muhammad shine cikon na 25 din. Sai Allah ya ce zalika hudallahi.
ذلك هدى الله نهدي به ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Warshi yake sha'awa. Gaba ɗayan su, walau ashraku.
أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Allah ya ce zalika hudallahi, wannan shiriya ce ta Allah, ya hadi bihi may yasha'u min ibadi, Allah na shiryar da wanda ya so daga cikin bayinsa. Wala washraku, dukkan su su 25 ɗin nan da a ce za su yi shirka da Allah, la habita anhum ma kanu ya'maluna, duk aikin da suka aikata da Allah ya bata shi. Sai kai bakin banza, bakin wofi ne zaka yi wa Allah shirka, Allah ba zai walakanta ka ba, Allah ba zai bata aikin ka ba. To wai mecece shirkar? Malamai suka ce shirka ta kasu kashi biyar. Akwai shirku da'awa, shirka ta addu'a, abinda ka san ba mai yi sai Allah, ka roƙi wani Allah, mushriki ne kai. Kamar haihuwa, wa ke ba da haihuwa? Kamar arziki, wa ke azurtawa? Kamar rayuwa, wa ke rayawa? Kamar mutuwa, wa ke kashewa? Kamar mulki, wa ke badawa? Kamar saukewa, wa ke fisge mulki a hannun wanda ya so? To duk sanda ka nemi ɗayan wannan ko wasu waɗannan wanda ka san Allah ke yi a wurin wani Allah, ka yi shirka. Shine Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi.
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون.
Wa man adallu, waye mafi bata, cikakken batacce, mimman yad'u min dunillahi, fiye da wanda zai kira wani Allah ba Allah ba, ya tafi baran Shehu Usman bin Fodiyo yana roƙon haihuwa. Akwai batacce da ya wuce wannan? Ko ya je kabarin wani shehi yana roƙonsa haihuwa, wanda ya tabbatar bejinsa, in ma ya ji bai iya amsa masa. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum.
تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Idan mun je
ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah ya ce in tad'uhum, in kun roƙe su, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin roƙon da kuke musu. Walau sami'u, in ma sun ji, mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranan alqiyama za a yi baran-baran, sai sun barranta daga shirkar da kuka yi da su. Wala yunabbi'uka mislu khabir, babu wanda zai baka labari fiye da masanin labarin, shine Allah subhanahu wataala. Saboda haka arziki kake nema, fa butagu inda Allahir rizqa.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Fabtagu inda Allahir rizqa, ku nemi arzikin ku a wurin Allah. Ba wanda ya isa ya azurta ka sewa. To in ka tashi neman arziki, tafi wurinsa. Wa abuduhu, ka bauta wa Allah, washkuru lahu, ka gode wa Allah, ilaihi tarja'una, makoma zuwa ga Allah take. Shirka ta biyu ita ce shirkul mahabba, shirka ta soyayya. Ka kama son wani ƙato, shi ba Allah ba, shi ba annabin Allah ba, Allah bai aiko shi ba, ka kama son shi fiye da son Allah, fiye da son manzon Allah. Wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, may yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai waɗanda suke rukon wasu koma bayan Allah a matsayin kishiyoyin Allah, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah.
Wani a 'yan ƙwallo aka bashi, idan ya dinga jero maka sunayen 'yan ƙwallo sai hankalinka ya tashi. Wani a 'yan Indiya aka bashi, masu bautan saniya, in ya dinga jero maka Sharukan, Zabrakan, Chakuskan, Kundumakan. Wani an jarrabe shi wurin mawaƙa, Alarara, su Naziru, su Gwanja, shi a nan Allah ya jarrabe shi. Wani makaɗa, wani 'yan rawa, wani 'yan dambe, wani 'yan wrestling. Kai, wallahi wasu na son malamai fiye da san da suke wa Allah, fiye da san da suke wa manzan Allah. Wasu na son shehunai fiye da son Allah, fiye da son manzan Allah. Wannan shirka ce. Shirka ta uku, shirkul qasd wan niyya wal irada. Shirka ta manufa da niyya da ƙudiri. Haka kawai wai don kun samu matsala da wani, Allah ya jarabe ka, ka ce wai dama rigimar da kuka yi da wani kai ka san sai aka ta faru, to mushriki ne kai. Mun yi rigima da wani ya ce sai in kwashe karatunka, nace shikenan sai in daina wa'azi, wai ya fasa, nace dama ƙarya kake yi. Wai zai kwashe karatu na, nace shikenan ni ma na huta, zan daina wa'azi. To ya kwashe karatu, da me zan yi wa'azin? Ƙarya ce kawai. Ku yi hatara. Annabi Muhammad ya ce shirka na ɓoyuwa a cikinmu kamar yadda tururuwa take ɓuya a cikin baƙin duhun dutse. Da dama daga cikin wasu sun zama mushrikai duk ba su sani ba. Allah ka kare mu. Kaga mutum yana da awar sunna amma yana tunanin wai an sa mai hannu. Ni wannan sa hannu yana ban mamaki. Ka rasa na dama ko na hagu. Kuma ni da na fahimci ka samun hannu sai in cire. Ba shi kenan ba. Ba wanda ya isa maka abin da Allah bai ma ba. Ba wanda ya isa hana ka abin da Allah ya maka. Shi kenan mutum ya zauna lafiya. Allah ka gafarta mana. Waɗannan mushrikan ne Allah ya ce wa may yushrik billahi faqad iftara isman azima, wa may yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida, wa may yushrik billahi faka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Zaka ji Allah na ta lissafo su. Allah ka sa ba mu cikin su. Batattu na gaba su ne waɗanda wato idan ni'ima ta same su sai su yi riko da addini, idan Allah ya jarrabe su sai su watsar da addini. Wa minan nasi may ya'budullaha ala harf.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة.
Allah ya saba mu cikin su.
ذلك هو الخسران المبين.
Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, may ya'budullaha ala harf, akwai masu bautar Allah a gefe. Fa ina asabahu khairun nutma annabi, idan kaya ya shigo, kun gane kayan ai, idan suka samu kuɗi to lokacin natsuwarsu ke bayyana. Wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhi, idan wata fitina ta same su ko wata masifa sai su juya akan fuskokinsu. Na ga wani jahili ya yi askin banza a Kano, 'yan Hizba suka yi masa aski suka kwalkwale kansa, wai ake mai bidiyo yana wallahi ba zai ƙara yin sallah ba. Ya rantse da Allah tun da aka yi masa salkwabo ba zai ƙara yin sallah ba. Ina tunanin ba ni kaɗai na gan shi ba. To kaga wannan ya shiga cikin wa minan nasi may ya'budullaha ala harf. Allah ka saba mu cikin su. Ya ku bayan Allah, waɗanda suke asara na gaba su ne masu amintuwa da azabar Allah. Kaga mutum yana iskanci, yana saban Allah, da kai magana ce ai fa inna Allah ghafurur rahim. Gaskiya ka faɗi. Allah ya kira kansa mai gafara, mai jin kai, amma duk inda Allah ya ambaci gafara ka ɗan faɗi ƙarshen ayan zaka ga azaba ce za ta biyo baya. Nabi ibadi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Amma kuma
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Gafirin zambi wa qabilit taubi.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول.
Allah da kansa ya ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, bai wa bayina labari ni mai gafara ne mai jin kai, amma wa anna azabi huwa al-azabul alim. Allah ya ce azabata azaba ce mai radadi. Allah ya ce gafirar zambi wa qabilit tawb, Allah mai gafarar zunubai ne, Allah mai karɓar tuba ne, amma shadidul iqabi zittawl. To ya ku masu amintuwa da azabar Allah, ga sako daga Allah. Afa amina ahlul qura ay ya'tihum ba'suna bayatan?
أهل القرى أن
Hum ba'suna.
يأتيهم بأسنا بياتا وهم وهم نائمون.
Na'imun. Afa amina ahlul qura?
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Afa aminu?
أفأمنوا مكر الله؟ فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Allah ya ce afa amina ahlul qura, yanzu mutanen alƙarya, mutanen Sakkwato sun amintu ayyatihum ba'dhuna bayata wa hum na'imun, azabar Allah ta zo muku tsakiyar dare kuna bacci, kun yadda? Awa amina ahlul qura ayyatihum ba'suna duha wa hum yal'abun, yanzu mutanen Sakkwato kun amintu azabar Allah ta zo muku lokacin hantsi kuna tsakiyar wasa? Afa aminu makarallah, za ku yi amintuwa da azabar Allah? Tambaya Allah yake, afa aminu makarallah, za ku yi amintuwa da azabar Allah? Fala ya manu makarallahi illa alqaumul khasiruna, ba masu amintuwa da azabar Allah sai mutanen da suke tababbu, waɗanda suke hasara. Allah ya sa ba mu cikin su. Tababbu na gaba su ne masu kisan kai. Wannan kaga kidnappers duk sun shiga ciki. Muhammadu Bello Turji, kana cikin waɗanda suka yi asara. Cabinet ɗinka masu kashe bayan Allah, Allah ne ya ce kun yi asara. Ni aya Alƙur'ani na karanta. Wallahi tallahi, Bello Turji, aya Alƙur'ani na karanta. Allah ne ya ce kun yi asara idan ba ku tuba ba. Muna roƙon Allah ya sa kar ku gan mu, Allah ya sa kar mu gan ku, Allah ya sa kar mu ga juna. Amma dai Allah ya ce kun yi asara. Qad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilm.
حرم الله عليهم افتراء على الله.
Allah ya ce qad khasira allazina qatalu auladahum, waɗanda suke kashe ƴaƴayensu sun yi hasara, safahan bighairi ilm, da wawanci ba tare da ilimi ba. Kaga ba su Bello Turji ba ne waɗanda suka yi asara. Masu family planning suna ƙayyade wa kansu ƴaƴan da za su haifa, asararru ne. Ku daina, bayi da kyau. Ku daina, bayi da kyau, zai kai ku ga hasara. Yanzu ga misali, mahaifiyar Alaramma da ta yi family planning ɗinsa, don Allah shi zai ja bakin nan yanzu? Mahaifiyar Abubakar Salihu, da mahaifiyata ta yi family planning ɗina, da yanzu ni ke wannan wa'azin? Mahaifiyar Malam Musa da ta yi family planning ɗinsa, shi zai zauna ya karantar da mu jiya? ‘Yan uwa al'ummar musulmi, Allah ya tsara ma kowa abincinsa, Allah ya tsara ma kowa rayuwarsa, Allah ya tsara ma kowa arzikinsa. Ku daina kashe ‘ya'yayenku, ba yi da kyawu. Waɗanda suka yi asara na gaba su ne waɗanda dukiya da ‘ya'ya ke shagaltar da su. Duk wanda ya bari dukiyarsa, ‘ya'yansa suka shagaltar da shi, yayi asara. Ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Wa man yaf'al zalika?
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Ina masu imani? O, masu imanin ba su da yawa. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Shine saƙon kawai. Kar ku bari dukiyarku, ƴaƴayenku su shagaltar da ku gabarin ambatan Allah. Wa may yaf'al zalika, duk wanda dukiya da ƴaƴa suka kwashe shi ya bar Allah, Ya bar saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fa ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne taɓaɓɓu waɗanda suka yi hasara. Allah ya saba mu cikin su. Asararru na 14 su ne waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, kuma su zaton su aikin ƙwarai suke yi. Tafi can Suratul Kahfi, qul hal nunabbi'ukum bil khasarina.
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا؟
Suwaye?
الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Wa hum Ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi.
الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Allah ya ce kul ga ya musu hal nunabbi'ukum bil khasarina a'mala, ba ma ba ku labarin waɗanda suka yi asarar ayyukansu ba, sun yi aikin, aikin ya taɓar da su. Allazina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya, su ne suka bata ayyukansu nan gidan duniya. Wa hum yahsibuna annahum yuhsinuna sun'a, su kuma zaton cewa sun kyautata aiki suke. Ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim, waɗannan su suka kafirce wa ayoyin ubangijinsu, wa liqa'ihi, da haɗuwa da shi. Fa habita a'maluhum, Allah ya bata ayyukansu. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, Allah ce ba za mu bata lokacin mu wurin auna ayyukansu ba ranar tashin alkiyama. Waɗanda suka yi asara na ƙarshe su ne masu zuwa da barna a ban ƙasa. Kaga wani kafiri yayi aski a Holland, ka zo da askin Sakkwata, duk wanda ya yi wannan askin na yan iska ka shiga ciki, kana da kamashin zunubinsa. Wanda ya irin wannan askin yana da kamasho, wanda ya fara yin askin ka koya yana da kamasho. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwa.
الذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا.
Ulaika
وما
wa khuttum kallazi khadu ulaika habitat a'maluhum.
حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Allah ce kallazina min qablikum, kamar waɗanda suka shuɗe gabaninku. Ai yanzu bayan iska, yan iska sun tafi, ba masu saban Allah, masu saban Allah sun tafi. Kai daga jin Fir'auna, Hamana, Ƙaruna, Bukhutu Nasar, Ƙuddaru, Daƙayanus, ai kai ka san yan iska mana. Kanu ashadda minkum quwwa, sun fi ku tsananin ƙarfi, ƙarfin bala'i da masifa. Kai daga jin Adawa, daga jin sunan ma ka san sunan ƙarafa ne. Wa akthar amwalan wa aulada, sun fi ku yawan dukiya, sun fi ku yawan 'ya'ya. Fastamta'u bi khalaqihim, suka ji daɗi da rabon da Allah ya ba su. Fastamta'tum bi khalaqikum, ku ji daɗi kuma da rabon da Allah ya baku, mastamta allazina min qablikum bi khalaqihim, kamar yadda waɗanda suka shuɗe gabaninku suka ji daɗi da rabon da aka ba su. Sai dai suna tsakiyar jin daɗin, wa khuttum kallazi khadu, suka kutsa yadda masu kutsawa suke. Sai Allah ce ula'ika habitat a'maluhum, waɗannan Allah ya riga ya ɓata ayyukansu. Wa ula'ika humul khasiruna, waɗannan su ne tababbu waɗanda suka yi hasara. Allah ya saba mu cikin su. Waɗannan su ne asararru 15 da Allah ya ce innal insana to illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Malamin mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah shi zai fassara abin da na faɗa daidai. Allah haɗa mu cikin lada, kuskure Allah shi yafe mana. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sanu sunan wannan?